ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kamar yadda aka saba dukkanin shekaru a rana irin ta yau, muna ɗauko wani al'amari wanda ya danganci tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma siffofinsa, ko ɗabi'unsa, ko halayensa, ko kamanninsa. An ba manta ba, a shekaru suka na kamar shekara 2 mun yi bayani akan tarihin wato zuriyar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda muka yi bayani akan ‘ya'yan Annabi na tsatso zuwa jikokinsa. Muke bayani akan tarihin Zainab da Ummu Kulthum da Ruqayya da Fatimatu Zahra, ‘ya'ya mata huɗu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka yi bayanin kuma Al-Qasim da Ibrahim da kuma Abdullahi, shine Al-Tahir. Su ne wato guda bakwai kenan. Kowanne muka yi bayanin rayuwarsa ga waɗanda Allah ya sa suka yi jinkiri da kuma waɗanda suka koma ga Ubangiji tun suna ƙanana. To, yau kuma za mu ɗan taɓo, za mu ɗauko wasu daga cikin sahabbansa. Za mu ɗauko babban amininsa, abokin manzon Allah tun a zamanin jahiliya, abokinsa a jahiliya, kuma abokinsa bayan musulunci, kuma sirikinsa, shi ne Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wanda Allah ta'ala ya saukar da aya guda yake bayanin wannan irin aminantaka da suke tsakanin Sayyidina Abubakar da manzon Allah. Allah yana faɗa a cikin Alkur'ani da Allah yake hakaito mana lokacin da suka yi hijira tare, wanda ya ɗauka cewa shi ne babban amininsa, abokinsa, domin tare suka yi hijira. Ka san ko mutumin da za ka yi tafiya irin wannan, to wanda kuka ɗauka kuwa ka san cewa ya fi kowa a wajen ka ne. Allah ya ce, "Illa tansuruhu," idan ba za ku taimaki manzon Allah ba, faqad nasarahu Allah, hakika Allah ya taimake shi, iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi daga garin Makka. Thaniya thnaini, halin kasancewar su su biyu, iz huma fil ghar, lokacin da su biyu din suka kasance a cikin kogo. Iz yaqulu li sahibihi, lokacin da manzon Allah ya faɗa ga sahibinsa, ya ce, "La tahzan, kada ka samu damuwa, kake baƙin ciki, inna Allah ma'ana, hakika Allah yana tare da mu." Fa anzalallahu sakinatahu alayhi, Allah ya saukar da nutsuwarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba wani ba ne ba, kamar yadda yake dukkanin mutane, ba ma ka ce malama, kowa da kowa, babu wanda yake kokonto cewa ma'abocinsa ɗin nan, sahibuhu, shine Abubakar As-Siddiq. Wannan Abubakar As-Siddiq ɗin nan yana ɗaya daga cikin mutane 10 da Annabi ya jere su suna aljanna a hadisi guda ɗaya. Muna cewa ya jere su domin ba su kaɗai ne Annabi ya musu bishara da aljanna ba. Akwai da dama daga cikin sahabbai da Ahlul Baiti wanda manzon Allah ya musu bishara da aljanna. Hadisin da Ahmad ya rawaito daga Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu ke cewa, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Abubakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Ali fil janna, wa Uthman fil janna, wa Talhatu fil janna, wa Zubairu fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, wa Sa'd bin Abi Waqqas fil janna, wa Sa'id bin Zaid ibn Amr ibn Nufayl fil janna, wa Abu Ubaidah bin al-Jarrah fil janna. Wa'inda mutane 10 haka Annabi ya jere su, ya ce dukkanin su yan aljanna ne. Idan mun duba a cikin wannan asar, da wa aka fara? Da Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Wannan bawan Allah wanda za mu ji ɗan tarihinsa, Imam Muslim ya rawaito hadisi ga Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wata rana ya faɗa ya ce a cikin sahabbansa, man asbaha minkum al-yawma sa'iman, waye waye gari a yau yake azumi? Fa qala Abubakar: ana ya Rasulullah. Yace na waye gari ina azumi. Qala: faman tabi'a minkum al-yawma janazatan, waye a cikin ku yau ya bi wata jana'iza aka je aka binne ta? Fa qala Abubakar: ana ya Rasulullah. Sai manzo Allah, yau na je na bi jana'iza. Yace faman at'ama minkum al-yawma miskinan, waye yau ya ciyar da wani miskini, wani talaka mara shi, yau ya ciyar da shi, waye wannan aikin haji? Abubakar ya ce ana, shi ne ya Rasulullah. Fa qala: faman ada minkum al-yawma maridan, waye a cikin ku yau ya je ya gaida mara lafiya? Da ku ce ya Rasulullah, yau na je na gaida mara lafiya. Sai manzo Allah yake cewa majtama'ana fi imri'in illa dakhala aljanna. Wannan nan ɗabi'u ba sa haɗuwa ga wani mutum sai dai ɗan aljanna ne. Wannan shine Abubakar As-Siddiq wanda za mu yi bayani a kansa, wanda Imam Nawawi a cikin Tahdhib al-Asma'i wal Lughat yake cewa sai na Abubakar ya kasance yana da wasu matsayi masu girma a musulunci. Daga cikin manya-manyan matsayinsa wanda yake shi a musulunci, kissar daren Isra'i, tabbatuwarsa da kuma jawabin da yi wa kafirai lokacin da wasu suka kasa jurewa su yadda cewa manzon Allah ya yi wannan tafiya. Sai Abubakar ya gaskata shi, ya tabbatar da cewa manzon Allah ya yi wannan tafiya, kamar da za mu ji insha Allah. Kuma babban matsayinsa a musulunci shine yi hijira tare da manzon Allah. Duk sahabbai kowa ya yi hijira shi kadai, ko ya yi da iyalansa, ko ya yi da abokansa, amma sai na Abubakar da manzon Allah ya yi hijira. Ya bar iyalinsa, ya bar 'ya'yansa, ya bar kowa, ya kasance tare da shi a cikin kogo. Shi ne wanda suke tafiya tare da shi. Daga cikin fadalarsa da matsayinsa a musulunci, maganarsa a yaƙin Badar da abin da ya faɗa a lokacin sulhu Hudaybiya, lokacin da al'amari ya rikice wasunsu, amma ka ji irin abin da bawan Allah nan ya faɗa, wanda ya daidai da abin da manzon Allah ya faɗa, da kuma yanda ya yi jinkiri shi bai je Maka ba sai da manzon Allah, da kuma kuka da ya yi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wani bawan Allah an zaɓan masa, Allah ya ba yi man zaɓi tsakanin duniya da kuma ya koma gurinsa. Ya ce an wa wannan bawan Allah zaɓi. Manzon Allah ya ce wannan bawan Allah ya yi zaɓi ya koma ga Allah. Ina magana sai na maka sai fashe da kuka. Duk sahabbai ba su gane abin da yake nufi, shi ko ya gano cewa wafatin manzon Allah ya zo. Kuma shine wanda ya huduba lokacin da manzon Allah ya rasu, ya yi wafati, mutane suka gigice, ya dawo da mutane hankalinsu. Kuma shine wanda musulmai suka yi masa bai'a ya zama khalifa bayan manzon Allah. Da kuma ƙoƙarinsa wajen yadda ya tabbatar da mutane a musulunci bayan wafatin manzon Allah. Duk waɗanda suka yi ridda sai da aka dawo da su, wanda suka hana zakka sai da aka dawo da su. Musulunci ya dawo daidai kamar zamanin manzon Allah. Da kuma yadda ya zartar da wato uwar yaƙi ta Usama. Manzon Allah ya yi shirin Usama za a je a yaƙi zuwa mutanen Sham. Annabi ya ɗora Usama a lokacin yana ƙaramin yaro, wanda wasu daga cikin mutane suna ganin cewa ya yi ƙanƙanta, manzon Allah ya ce shi zai sa. Manzon Allah ya yi wafati kafin ya tafi. Aka yi cewa to tunda yanzu ga shi manzon Allah ya rasu kuma al'amura sun kai inda suka kai, ya kamata wannan ƙungiya ta yaƙi, wannan uwar yaƙi da aka haɗa, a bar wannan magana. Yace wallahi ba zai yiwu sai da Abubakar ya warware abin da manzon Allah ya haɗa ba. Aka yi, aka yi da shi, ya dage akan wannan ra'ayi, sai da ya zartar da shi. Kuma Allah ya ba da nasara. Da kuma da dai wasu al'amura da yawa waɗanda ba za su ƙididdigu ba na darajar wannan bawan Allah da Cikin tarihinsa, wannan ayoyin Alkur'ani da dama sun zo sun bai faɗi girman wannan bawan Allah. Da farko dai sai na Abubakar, sunansa Abdullahi, amma ya yi shuhura da alkunyarsa Abubakar, amma asalin sunansa Abdullahi ibn Abi Quhafata Uthman ibn Amr ibn Amr ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Tamim ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi, ba Quraishi, at-Tamimi, dan dangin Banu Tamim. Yana haɗuwa, dangantakarsa tana haɗuwa da manzon Allah a wajen Murratu ibn Ka'ab. An san Murratu ibn Ka'ab kaka kaka na manzon Allah. To dangantakarsa na Abubakar tana haɗuwa da Annabi akan Murratu ibn Ka'ab. In ta haɗa kan Murratu ibn Ka'ab, ta tafi zuwa kanwa, zuwa Annabi Isma'il, zuwa Annabi Ibrahim. Mahaifiyarsa ana kiranta Ummul Khair, Ummul Khair, uwa alheri, shine alkunyarta, Salma bintu Safa ibn Amr ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Tamim ibn Murra. Ma'ana ka ta haɗi kenan da baban Sayyidina Abubakar kenan. Wayya bintu ammi Abi Quhafa, dama ita yar ammin Abi Quhafa ce, ma'ana suna da dangantaka da mijinta da aka aura musu aure. Abin da ya kamata mu sani, za mu san 'ya'yansa da kuma matansa. A Sayyidina Abubakar yana da ɗa Abdullahi, ina da ɗa Abdullahi, yana da kuma Asma'u. ‘Ya'yansa guda shida ne. Akwai Abdullahi, akwai Asma'u. Asma'u ita ce babar Abdullahi ibn Zubair, wadda ake kiranta Zatun Nitaqaini, wanda ita ma dalili kiranta wannan Zatun Nitaqaini bayani zai zo in lokaci ya ba. Da Abdullahi da Asma'u, wato mahaifiyarsu ita ce Kutailatu bintu Abdul Uzza. Kutailatu bintu Abdul Uzza ibn Amir ibn Lu'ay, wanda Kutaila babar Asma, mahaifiyar Asma'u da Abdullahi, yana Abubakar ya aure ta tun a jahiliya. Sannan a akwai Abdurrahman, akwai Aisha matar manzon Allah. Ita kuma sunan mahaifiyarsu ita ce Ummu Rauman. Ummu Rauman sunanta Da'adu bintu Amir Al-Kinaniya, Da'adu, wanda ita ma manzon Allah, ita ma Sayyidina Abubakar ya aure ta tun a jahiliya. Sannan na biyar akwai Muhammad, shi ma ɗansa ne. Sunan mahaifiyarsa Asma'u bintu Umais. Asma'u bintu Umais ce kenan mata ta uku ta Sayyidina Abubakar, wanda Asma'u bintu Umais ɗin nan ita ce da ta kasance matar Ja'far ibn Abi Talib ce. Ja'far ibn Abi Talib wan Sayyidina Ali. To da Allah ya masa rasuwa, ya yi shahada a yaƙin kasan mutane, to shine Sayyidina Abubakar sai ya aure ta. Ita Asma'u bintu Umais ɗin nan ita ce ma'ana aminiyar wato Nana Fatima. Nana Fatima ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Asma'u bintu Umais wato aminiyar ta ce, kud da kud, ba ta da aminiya kamar ta, domin ita ce wadda ta yi wasiya cewa idan ta mutu, daman da ita da Ali bin Abi su za su yi mata wanka, su za su suturce ta. Mutuniyar abin nan ce da Allah ka samu ita Fatima Zahra matar Ali bin Abi Talib, ta kuma Ummu Umais matar Ja'far ibn Abi Talib. Da Ja'far ya rasu, sai Abubakar ya aure ta. Tana zuwa gurin gidan Sayyidina Abubakar gurin wannan ƙawata ta. Shi yasa lokacin ma da bayan ta yi wafati da na Fatima, da ita Sayyidina Ali sun mata sutura. To kafin a mata sutura, Nana Aisha ta zo tana so ta shiga gurin Nana Fatima inda ake mata sutura. Sai Asma bintu Umais sai ta hana ta, ta hana Nana Aisha. Wannan Nana Aisha sai ta kai kararta wajen Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ce, ya Asma, ya zaki hana matar manzon Allah shiga wurin 'yar manzon Allah? Sai ta ce, ai Fatima ce ta yi wasiya, ta ce in ban da ni da mijinta Ali bin Abi Talib, kada wanda ya shiga gurin suturce ta. Sai ta to an haka ne abu wasiyyar nan ta. Ita ce Asma'u kenan bintu Umays, matar sai na Abubakar kuma aminiyar na Fatima. To sannan bayan ita ce mahaifiyar Muhammad. To bayan Muhammad ya ta shida akwai Ummu Kulthum, ita ma yar na Abubakar. Ina da ya sunanta Ummu Kulthum, sunan mahaifiyarta Habibatu bintu Kharija ibn Zaid al-Ansariya. Ita kuma wannan ya aure ta, ita kuma yana ya aure ta ne a lokacin musulunci. A lokacin musulunci, domin ita wannan Habiba, wato ai Kharija ɗin nan shine wanda sai na Abubakar ya sauka a gurinsa a Madina. Ƙarshe kuma ya aura, sai na Abubakar ya aure yarsa. Ita Kharija, abin nan Habibatu bintu Kharija. Wanda su ne mata guda huɗu na sai na Abubakar As-Siddiq. Biyu tun a jahiliya kuma suka yi musulunci da su, biyu kuma a musulunci ya aure su. Yana da 'ya'ya guda shida. Wannan Abdullahi ɗin nan, ɗansa Abdullahi da farko ya je da shi aka yaƙin Ta'if, wanda ake yaƙin Hunayn, da shi aka yi na tare da mahaifinsa, ya yi yaƙi tare da manzon Allah. Amma ita Asma'u kuwa, dama kamar da na faɗa, ita ce ‘yar Zubairu ibn Awwam, ɗaya daga cikin mutane 10 da Annabi ya ce ‘yan aljanna ne. To haka babanta ɗan aljanna, mijinta ɗan aljanna. Shi ma fi Abdullahi bin Zubair, wanda ta haifi ‘ya'ya da su, da shi Zubairu ɗin, wanda ko da ke da ƙarshe sun yi rabuwa aure da shi. Shi kuma Abdurrahman kuma, wancan Abdurrahman ɗin, ɗan sai na Abubakar, wanda shi ya halarci, ya yi, shi ne wanda ya yi yaƙin Badar, amma a sannan yana tare da mushrikai, wanda shi ma za mu yi tarihinsa. Mai yiwuwa inda za mu faɗi girman Sayyidina Abubakar, lokacin da shi wannan ɗa nasa Abdurrahman yake cewa bayan ya musulunta, ya ce da babansa, ya Ababakar, ya ce a yaƙin Badar, so da dama idan ana cikin yaƙi sai na hango ka a gabana, sai na kauce maka dan kada mu haɗu. Sai ce, kaga ko da ni ne a wani lokacin na gaba da kai kuwa, wallahi tallahi sai na kashe ka. Saboda a lokacin ce da ni ne na gaba da kai a lokacin sai na kashe ka. Sannan akwai ɗansa kuma Muhammad ɗin nan, Muhammad da cikin ƴaƴansa wanda muka ambata, ana kiransa min nusaki Quraysh, ma'ana mutum ne mai yawan bautar Allah. Shi ne wanda Ali bin Abi Talib ya bashi garin Misra, kamar gwamna ne na Ali bin Abi, lokacin da Ali bin Abi Talib yake halifanci, to garin Misra sai wannan ya ba Muhammad, ya ba ɗan na Abubakar, wanda a nan ne kuma har Allah ya sa ya yi shahada. Sai na Abubakar As-Siddiq ana ina da laƙabai. Daga cikin laƙabinsa shine Atiku. Atiq, Atiqullah. Shine da muke cewa Atiku ko? Atiku, Atiq. In ka ji an ce da mutum Atiq, to Abubakar ne. Wannan laƙabi ne da ake kiran Sayyidina Abubakar, wanda shi ne ake kiransa da Atiq. Daga cikin asar wanda suka zo akan wannan suna nasa, akwai Ibn Abu Ya'la ya rawaito a cikin Musnad daga Nana Aisha, Allah ya kare da ita, take cewa, ko kuma kafin wannan ma Ibn Asakir ya rawaito cewa sunan Sayyidina Abu, amma Abu Ya'la din a cikin Musnad nasa daga Nana Aisha, Allah ya kare da aka take cewa, wallahi inni la fi baiti zata yawmi, ce wata rana muna gida wata rana, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo fi fina'i ashabi, fi fina, wato manzon Allah yana wani farfajiya tare da sahabbansa. Akwai wani sutura baini wa bainahum, tsakani ne akwai sutura, ma'ana akwai abu shamaki a tsakaninsu, ba sa gaina, ba na ganin su. Sai a Sayyidina Abubakar sai ya zo.
Sai ji manzon Allah ya ce, man sarrahu an yanzura ila atiqi minan nar falyanzur ila Abi Bakar. Wanda yake so ya duba zuwa wanda Allah ya yanta shi ga wani shiga wuta, to ya kalli Abi Bakar. Kuma wannan bayan hadisin na Aisha, haka nan ma Abdullahi ibn Zubair ya rawaito daga babansa Zubair bin Awwam, yake cewa kana ismu Abi Bakar Abdullahi bin Usman, sunan Abubakar Abdullahi dan Usman. Fa qala lahu Nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ce da shi, anta atiqullahi minan nar, hakika kai yantaccen Allah ne ga barin wuta. Fa summiya atiqa, ake kiransa Atiq, Atiq. Kuma wa'ina hadisi, akwai hadisai da dama suka tabbatar da wannan. Imam Nawawi yake cewa sunansa an kira shi da Atiq, wanda a dukkanin malamai suna cewa Atiq laƙabi ne na Sayyidina Abubakar. An kira shi Atiq saboda Allah ya yanta shi gaba da shiga wuta, ko kuma an kira shi Atiq har ila yau saboda kyan fuskar nan tasa da kyau da Allah ya bashi. Sannan daga cikin laƙabin Sayyidina Abubakar akwai As-Siddiq, mai yawan gaskatawa, mai yawan gaskiya, wanda kalmar As-Siddiq a yare na Alƙur'ani tana nufin wata daraja ce wadda annabtaka ce kawai ta fita a yare na Alƙur'ani. Domin za ka samu sai wanda ya kai ƙololuwa Allah ya kiransa As-Siddiq. Allah ma yana kiran annabawa da Siddiq. Wa fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Wa dhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Sannan shine mukami da Allah ya faɗawa wato Sayyidatu Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, inda yake cewa, kafin farkon ayar, Allah yana cewa mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani ta'am. Isa ɗan Maryam bai zamo ba face jakadan Allah ne, manzo ne na Allah. Mahaifiyarsa kuma wato tana da matsayin siddiƙanci, wanda shi ne martaba ce. Inda za ka fahimci girman siddiƙanci, inda Allah yana cewa, yana faɗa waɗanda Allah ya musu ni'ima cikin Suratul Nisa, Allah yake cewa, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. To sai na Abubakar siddiqi ne. Wannan laƙabi ne wanda manzon Allah ya sanya masa, siddiƙanci. To wannan suna siddiƙanci an rawaito cewa, kamar da Hakim ya rawaito da isnadi ingantacce, cewa lokacin da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa Masjidil Aqsa, mutane suka wayi gari suna zantawa akan wannan al'amari, wanda har aka samu wasu daga ciki suka yi ridda, wanda da sun yi imani, amma wa saddaquhu, wasu kuma suka gaskata manzon Allah. Wa'annan mutane da suka ji, suka tafi zuwa gurin Sayyidina Abubakar As-Siddiq, suka yi so su ba shi labarin abin da manzon Allah, domin suka shi ne ya fi kowa gaskata manzon Allah. Suna zuwa kuma suka ce da shi, ka ji abin da ma'abocinka ya faɗa, abokinka ya faɗa? Wai ya ce ya tafi zuwa masallacin Baitul Maqdis a cikin wani yanki na dare, kuma har ya je ya dawo gari bai waye ba. Sai yake cewa, halak, a suka ce, ya za ka yi da ma'abocinka abin da yake riyawa? Sai yake cewa, haka ya faɗi haka? Suka ce ya faɗi haka. Sai ce sadaka, sai ce wallahi yayi gaskiya. Sai ce qalu aw tusaddiquhu, za ka gaskata shi? Yace wallahi zan gaskata shi da abin da ya fi haka ma. La usaddiquhu fi ma ab'ada min dhalik. Zan gaskata shi da abin da ya fi haka ma nisa. Bi khabarin sama'i, ina gaskata shi da labarin sama, gadwatan aw rawhatan. Labarin sama da yake zo masa koyaushe ina gaskata shi. An ce daga sannan ake kiransa Abubakar As-Siddiq.
Mai yawan gaskatawa. A har ila yau akwai daga cikin marasil na Ka'ab al-Qurazi, yake cewa lokacin da manzon Allah ya dawo daga da aka Isra'i da shi, ya zo wani guri ana kiransa Zutuwa. Sai manzon Allah ya ce, "Ya Jibrilu, inni akhafu an yukadzibuni." Ina tsoron mutane, in na ce da su na yi wannan tafiya da kai, za su karyata ni. Fa qala, "Kaifa yukadzibunaka wa fihim Abubakar as-Siddiq?" Yaya za su karyata ka alhalin akwai Abubakar as-Siddiq? Ma'ana akwai wanda zai gaskata ka. Har ila yau akwai hadisin da Bukhari da Ahmad da Tirmidhi suka rawaito daga Anas ibn Malik, inda yake cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hau dutsen Uhud tare da Abubakar da Umar da Usman. Sai dutsen Uhud sai ya girgiza. Sai manzon Allah ce, "Usbut Uhud, ka tabbata ya kai dutsen Uhud, fa inna alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani." Hakika akan ka akwai annabin Allah, akwai siddiqi, akwai shahidai guda biyu. Har ila yau Hakim ya rawaito anin Nazzal ibn Sabara yake cewa mun tsaya tare da Aliyu ibn Abi Talib, Allah ya tada shi, ya ce mai tsarkakken zuciya, mana sai da Aliyu kenan, ya ce ya ne mana kakaci. Sai muka ce da shi, ya ce shi, "Ya amiral mu'minin, ka ba mu labari game da sahabbanka." Sai ce, "Sahabbai na dukkanin sahabban manzon Allah sahabbai na ne, dukkanin ma'abuta manzon Allah abokai na ne." Sai muka ce da shi, "Ka ba mu labari ga Abubakar." Kala za ka muro, ya ce wani ai wani mutum ne sammahu Allahu siddiqan, da Allah ya kira shi siddiqi ala lisani Jibril, a bisa harshen mala'ika Jibril, wa ala lisani Muhammadin alaihi salatu wassalam. Mutum ne da aka kira shi siddiqi a harshen Muhammadu, tsira da Allah sabata a gare shi. Wannan shine suna na siddiƙanci da ake kiran Sayyidina Abubakar da shi, wanda Ali bin Abi Talib, kamar da aka ambata, ina cewa Allah ya kira shi da ya kira Sayyidina Abubakar da Siddiq a harshen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ana cewa dalilin kiransa da wannan shine yayi gaggawa, ya wato yana cikin farko farkon da sai gaskata manzon Allah, kuma ya lazimci gaskata manzon Allah a cikin kowane al'amari, kuma wa ma taqa minhu halatun ma, kuma babu wani abu da bai dace ba wanda ya yi shi ga manzon Allah, ko wata tirjiya a wani hali, ko yaushe cikin gaskata manzon Allah yake. Kuma har ila yau Ali bin Abi Talib, lokacin da Abubakar ya rasu, ya shiga wajensa Ali bin Abi Talib, ya ce, "Anta allazi sammaka Allah fi kitabihi siddiqan." Yace, "Kai ne wanda Allah ya kirawo ka a cikin Alqur'ani siddiq." Sai ce, "Wallazi ja'a bis sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun." Ma'ana ya tabbata wannan aya ta sauka ne akan Sayyidina Abubakar, wanda ya zo da gaskiya kuma ya gaskata gaskiya. To wannan shi yasa ake kiransa Abubakar As-Siddiq. Har an ce da mutum Siddiq, Siddiq Abubakar ake nufi. Atiku Abubakar ake nufi. Siddiqu ko Sadiqu Abubakar ake nufi. Sayyidina Abubakar an haife shi wato bayan an haifi manzon Allah da shekara 2 da 'yan watanni. Tsirarsa da manzon Allah shekara 2 da 'yan watanni. Waɗannan shekaru 2 da 'yan watanni shi yasa irin shekarun da annabi ya a duniya, irin sai na Abubakar ya a duniya. Shi yasa bayan annabi ya yi wafati, halifancin sai na Abubakar shekara 2 da 'yan watanni, sai da ya cika shekarunsa irin na manzon Allah 62, sannan shi ya koma ga Allah. Saboda manzon Allah ya girme shi da shekara 2 da 'yan watanni. An shi da aka ce an haife shi a bayan shekara ta 3 bayan a amul fili. Annabi a shekarar giwaye, kuma bayan shekara 3 shekarar giwaye. Kuma yana daga cikin manya-manyan Qurayshawa a jahiliya.
Yana ɗaya daga cikin waɗanda in za a tattauna wani batu sai an nemo su, domin mutane suna matuƙar son sa, Sayyidina Abubakar, saboda girma da mutunci da Allah ya bashi. Mutum ne wanda yake yana taimakon wanda aka zalunta tun a jahiliya, kuma yana girmama baƙo. Mutum ne mai karamci, mai kyauta, mai gaskiya, mai mutunci. A zamanin jahiliya yana kamewa ga wasu abubuwa marasa wanda ba su dace ba. Shi yasa yana ɗaya daga cikin waɗanda bai sha giya a jahiliya ba. Bai sha giya a jahiliya ba. Saboda yana ganin cewa wannan ba abu ne na mutunci ba. Ya rayu a Maka, baya fita daga Maka sai dai in ya fita kasuwanci. Kuma ma'abocin dukiya ne mai yawa. Ina daga cikin attajirai na mutanen Makka. Saboda mutunci, saboda karamci da mutuncinsa. Ka duba asar na wanda aka rawaito na abu da Ibni Dugulla. Ibni Dugulla, lokacin da na Abubakar da lokacin da musulman farko suke hijira daga Makka zuwa Habasha. Na Abubakar shi ma ya haɗa kayansa zai tafi zuwa Habasha, zai hijira. Sai ga da Ibn Dugulla, sai ya ce, "A, Abubakar, ina zuwa?" Sai ce, "Ai zai yi hijira ne shi ma zuwa Habasha." Saboda abubuwan da Qurayshawa suke wa wanda suka yi imani da Muhammadu. Sai Ibn Dugulla ya ce, "Haba Abubakar, ai ba irin ka ne ake za a rasa a garin nan ba." Sai ce, "Kai mutum ne wanda mai mutunci, mai taimakon al'umma, mai kaza, mai kaza, mai kaza." Yace, "Innaka latasilu rahim, kana sada zumunci, kana da gaskiyar zance, kana taimakon marashi, kana ɗauke nauyin al'umma, kana yin taimako, kana girmama baƙi, kana daga cikin waɗanda ake dogaro da su in al'amura sun tashi. Irin ka ashe ya bar garin Makka, ai ba irin ka ake so ya bar gari ba." Yace, "Ba gaskiya ba za mu bari ka bar garin nan ba." Shine ya je gurin mutanen Makka, ya ce, "Abubakar fi jiwari, ina cikin wato kulawa ta, ma'ana ba wanda zai taɓa Abubakar, wanda zai taɓa Abubakar ni ya taɓa." Ibn Dugulla shi ne ya dawo da shi har zuwa ƙarshen kisa. Mun kawo wannan ne domin a san kan cewa mutum ne mai karamci, babba attajiri, wanda yana cikin manya-manyan mutanen garin.